Barka da safiya, ga takaitattun labaru daga jaridun Najeriya safiyar yau Juma'a 17 ga watan 11 hijira ta 2023 miladiya, wacce ta daidai da 4 ga watan 5 1445 bayan hijira. Mai karantawa Maryam Jibril. Mai baiwa shugaban ƙasa shawara kan harkokin tsaro, Malam Nuhu Ribadu, ya buƙaci 'yan Najeriya da su yi haƙuri da gwamnatin Bola Tinubu, yana mai cewa rikicin da aka gada daga gwamnatin da ta gabata ba zai gushe cikin dare ɗaya ba. Ya ce Tinubu ya gaji babban ƙalubalen tsaro da zai iya ɗaukar da ƙasar nan, inda ya bada misali da rikicin Boko Haram a arewa maso gabas, 'yan bindiga da satar mai a yankin Neja Delta, rashin tsaro a kudu maso gabas da kuma 'yan bindiga arewa yamma. Gwamnatin tarayya ta alakanta ƙarancin kuɗin ƙasar waje da ƙarancin kuɗaɗen da take samu a ƙasashen waje. Da yake jawabi a wajen taron shekara-shekara karo na 40 na cibiyar daraktoci ta Chartered a ranar Alhamis a Abuja, ministan kuɗi kuma ministan tattalin arzikin Wale Edun ya ce gwamnatin na shirin ƙara haɓaka tattalin arziki. Wani bala'i ya afku a safiyar ranar Alhamis, inda wata mata da har yanzu ba a bayyana sunanta ba, wacce aka ce tana da shekaru 80 a duniya, ta mutu a wani matakalar wani bene da aka rufa a unguwar Oyingbo a Legas. Hukumar kula da gine-gine ta jihar Legas, yayin da take jajantawa mutanen da ginin ya rufta, ta ɗora alhakin rashin bin umarnin hutu akan mutanen da ke cikin ginin. A yau ne kotun ɗaukaka ƙara da ke Abuja za ta yanke hukunci kan zaɓen gwamnan jihar Bauchi da hukumar zaɓe mai zaman kanta ta bayyana Gwamna Bala Muhammad na jam'iyyar PDP a matsayin wanda ya lashe zaɓen. Bayan bayyana Muhammad a matsayin wanda ya lashe zaɓen, ɗan takarar jam'iyyar All Progressives Congress Sadiku Abubakar ya tunkari kotun sauraron ƙararrakin zaɓen gwamna da ke zamanta a jihar 'yan ƙalubalantar nasarar. Kuna sauraron labarai ne daga Twins Empire. Rundunar 'yan sandar jihar Lagos a ranar Alhamis ta gurfanar da Jere Eronke, direban da ya murƙushe ma'aikatan hukumar kula da sharar gida biyu, Folashade Odufuwa mai shekaru 65 da kuma Ajoke Adepoyi mai shekaru 60 a unguwar Gbagada, jihar. Na gurfanar da makanikin mai shekaru 45 a gaban Majistare LY Balogun da ke zama a gaban wata kotun majistare ta Yaba bisa tuhume-tuhume uku da suka shafi tuƙin ganganci da ya kai ga mutuwar mutane biyu. Naira ta samu faɗuwa mafi girma a 'yan kwanakin nan, inda aka yi musayar Naira 1,105 kasuwar canji mai zaman kanta ta Najeriya NAFEM. Babban bankin Najeriya CBN ya amince da kasuwa a hukumce. Farashin ya ragu da sama da Naira 200 a cikin sa'o'i bayan an buɗe shi da safiyar ranar kan 830. Koyaya, faɗuwar ba za ta ɗore ba yayin da kuɗin ya koma baya, yana rufewa a 841.14 a ranar Alhamis. Dole ne a yi sadaukarwa don samar da isassun kuɗaɗen shiga da kuma rage yawan giɓin da Najeriya ke fama da shi, Ministan Kuɗi mai gudanarwa na tattalin arziki Mr. Wale Edun ya gabatar a ranar Alhamis. Ya yi watsi da dogaron da gwamnati ke yi na karɓar rance don samar da kasafin kuɗin shekarar 2024 mai zuwa, yana mai cewa kuɗin karɓar lamuni na ƙasashen waje zai yi nauyi ga ƙasashe masu tasowa kafaɗa da kafaɗa. Kotun ɗaukaka ƙara da ke zaman kanta a Abuja ta soke zaɓen Gwamna Dauda Lawal na jihar Zamfara. Hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC ta bayyana Lawal a matsayin wanda ya lashe zaɓen gwamna da aka gudanar a ranar 18 ga watan Maris. A ranar Alhamis ɗin da ta gabata ne wani kwamitin alƙalai uku ya soke nasarar Lawal tare da bayar da umarnin sake gudanar da zaɓen a ƙananan hukumomi uku. Gwamnan jihar Osun Ademola Adeleke a ranar Alhamis ɗin da ta gabata ya dakatar da babban alkalin kotun mai shari'a Oyebola Adefele Ojo, inda ya mayar gurbinta da mai shari'a Yinka Afolabi a matsayin mai shari'a. Hakan dai na faruwa ne duk da umarnin wucin gadi da mai shari'a Dele Fetas na kotun masana'antu ta ƙasa da ke zaune a Ibadan ya bayar na hana gwamnan tsige CJ ko kuma ya soke naɗin nata.
Gwamnatin tarayya a ranar Alhamis ta ce ta kama sama da naira biliyan 45 da aka wawure a baitulmalin ƙasa ba bisa ƙa'ida ba. Sannan kuma ta bayyana cewa an gano wasu mutane da hukumomin da ke da alaƙa da ayyukan ta'addanci tare da ƙwace kuɗaɗen da aka gano nasu. Kar ku manta ku kasance da mu a kodayaushe a Twins Empire kan yanar gizo da shafukan sada zumunta kamar Facebook, Instagram, YouTube da kuma dandalin mu akan www.twinsempire.com. Ni Maryam Jibrin nake cewa ku huta lafiya.